A ƙarshe sai naga in za a aurar da ya mace a wayannan garuruwan namu, sai ka ga iyayen ita macen sun shiga uku. Ma'ana su za su yi mata gado, su za su yi mata kayan ɗaki, ma'ana duk lalura ne ko za a kan su yake. Wanda zai aurar da ya mace na sai ya ta kuka, ma'ana ya zan yi shi. To sai nake ganin abun in ma al'ada ne, har an mai da shi ma ya wuce shari'ar musulunci ma yanzu, don an yi riko da shi fiye ma da abin da ainihin shari'a ya karantar da mu. To yanzu ya za a yi mai ilajin wannan? Shine nake roƙon malam, tun da kasusuwan malam suna fita. Nauran na taɓa jin malam ya ce in kana jira a karatunsa, ba sani ba ko shi ina tuni, in gama haifan yar in rene ta, kana jira ne in kawo maka gado? An yi haka? Ya ce to wallahi ƙarya kake yi, ce ƙarya kake wallahi. In haifi ƴata, kowa ya san renon ƴa mace yanzu, wuyan da yake cikin renon ƴa mace a wannan lokaci. To amma ka gama renonta kuma ka gama kashe kuɗin makaranta za ka aurar da ita. Kai ba wai kuma shi uban mawadaci ne ya ga dama ba, domin ba wanda ya hana shi in ya ga dama, amma an kallafa masa dole ne yayi. Dan Allah ina darajarta wanda yake ita da kanta ka cokal tana da daraja da kima da Allah ya bata. Ai kai ne ya kamata ka kashe mata kuɗi, ka kashe ma iyayen kuɗi, su san cewa eh yau mun aurar da ya misali.
Haka dai shari'a ta ce.
To yaya za a yi kuma yanzu iyayen ne? Ina Nijar wurin wani surki na, aka kawo jaka 500 na sefa kuɗin neman aure, sai na ga yayi tagumi, sai na ce menene? Sai ya ce ai shi yanzu ya shiga uku. Na ce me ya faru? Wai ai wannan jaka 500 yanzu ya zai yi yanzu da kansa? Ma'ana kenan wannan kuɗin da aka kawo masa ya karɓa, ana tunanin idan auren ya zo ana sa ido me zai dawo da su, kayan da zai yi mata dole a kiyasta sun linka wannan kuɗin. Na sha shi ne damuwarka. Na ce to dan Allah, dan girman Allah, in kana iyawa ka wakilta ni ne in ɗaura auren, in ga abin da za a yi. Ka ce ni ne uba, ba ruwanka. Wannan 500 zan siya abin da zai iya saya mata kawai, shikenan, kai ta mu gani abin da zai yi, shikenan. To shine nake son a taimaka dan Allah a kwato ma mata wannan haƙi nasu. Da fatan Allah ya samu dace.